Agaji uban matasa Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya gabatar mana da wa'azi na musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma da yake Izala tana da salo na alkhairi, ko da yaushe aka zo wa'azi sai a kawo mana wani salo da za mu ƙara jin daɗi. To wa'azi sai sama, sai kuma dawo. Allah ya saka da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Waziri Sadiqin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Abdulrahman Ahmad ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu yau Asabar a nan cikin garin Bauchi, hedikwatan mulkin jihar Bauchi, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu ba da daɗewa ba muka saurari sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya miƙe mana nasihohi, ya jawo hankalinmu akan abubuwan da musulunci ya umarce mu, kuma ya yi mana hani da abubuwan da Allah ya mana hani a kansu. Muna masa addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Kafin malam ya hau, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi ya fara hawa, a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, inda ya mana nasihohi masu tsada, shi ma ya jawo hankalinmu akan wa'innan ayyuka na alkhairi, musamman aikin da wannan ƙungiya take yi, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To amma ni janibin da malam ya umarce ni in taɓo a kai kuma in yi wa'azi a kan shi, mahimmancin tarbiyya a musulunci. Mahimmancin tarbiyya a musulunci. Na mai girma gwamnan jihar Bauchi, Allah ya nufa ya baro garin Abuja ya dawo musamman saboda ya samu halartar wa'azin nan na dare. Kuma alhamdulillahi, ga mai girma gwamna Allah ya iso da shi wannan fili. Muna mashi barka da zuwa kuma muna mai addu'o'in fatan alkhairi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, malamai masana tarbiyya a yau sun ce tarbiyya ta kasu kashi biyar. Kashi na farko ita ce tarbiyyar da ake so iyaye su fara baiwa 'ya'yayensu tun daga gida. Ka koya wa ɗanka Alƙur'ani mai girma, ka koya mai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ba za ka iya ba, idan matarka malama ce, ta karantar da yaron. In duka ku biyun ba za ku iya ba, ku kai shi makarantar islamiyya ko makarantar allo, yadda zai samu nagartaccen ilimi na addini wanda za ku yi alfahari da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Addibu auladakum ala salasi hisalin." Ku karantar da 'ya'yanku ɗabi'u guda uku. Hubbu nabiyikum, ku koya masu san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku koya masu san mutanen gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kuma ku koya masu karatun littafin Alƙur'ani mai girma. Ka koya wa yaro sallama in zai shiga ɗaki, ka koya wa yaro cin abinci da hannun dama, ka koya mai yadda za a fara da bismillah, ka koya mai in zai ci abincin nan ya ci gaban shi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce ma yara ko yaro, ya gulam samillaha, ya kai yaro ƙarami, ambaci sunan Allah in za ka ci abinci, wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da yara. Wani lokaci ana kan abun hawa, sai manzon Allah ya waigo ya ce ma yaro, ya gulam, inni uallimuka kalimatin ihfazillaha ya hafazuk. Yi ƙoƙari ka kiyaye Allah, sai Allah ya kiyaye ka. Wani lokaci sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyawa yara tauhidi ko zamantakewa ko abubuwa masu kama da wannan. Idan da akwai lokaci, idan na ba alaran dama ya shiga cikin Suratu Luqman, to za ka ji irin tarbiyyar da Luqman yake ba ɗansa: ya ɗana, kakkai kaza, ya ɗana, kakkai kaza, ya ɗana, kar ka riƙa daga sautin ka sama, kada ka riƙa tafiya kana alfahari, kana takama, kana jin kanka, kana ganin kai wani ne, ya ɗana, kakkai kaza. Bayanin na nan a cikin Suratu Luqman. Haka inda za mu shiga cikin Suratul Ankabut, haka inda za mu shiga wacce surorin, duk za ka ji nan. Abinda nike so mu gano, ana so tarbiyya ta faro daga gida. Haƙƙin iyaye ne su koya wa 'ya'yayensu ingantacciyar tarbiyyar musulunci. Kana yaro ƙarami, sai ka ga mahaifinka ya ƙunshe maka riga a leda, ya ce kai mawa ne, kyauta ake koya maka. Wani lokaci sai a ƙunshe maka masara ko dawa ko shinkafa ko gero a buhu, a ce ka kai gidan wane, kyauta ake koya maka. To ana so a koya ma yara tarbiyya daga gida. Idan baka koya wa yara tarbiyya daga gida ba, to abokan shi sun koyar da shi. To ya danganta daga irin abokan da za a samu. Idan an samu miyagun abokai, to su koya ma ɗanka mummunar tarbiyyar da zai zama maka alaƙaƙai a gida, ya zama maku alaƙaƙai a unguwa, ya zama musiba a gari, kila ma a jihar, kila a ƙasa baki ɗaya. Don me? Domin ya samu mummunar tarbiyya daga miyagun abokai. Wani babban mutum mai mutunci yana cikin gidan shi, sai wani aboki sai ya zo ya ɓala kira, ya ce shaka meme. Sai ji daga gidan shi an ce ya, sai sauri ya leko ta windo, sai ga ɗan shi ne ya ansa, ya ce Muhammadu, yanzu kai ne shaka meme? In haife ka in zaɓa maka sunan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in sa maka, ka tuba sunan musulunci ka sa na kafirci. Bi'sal ismul fusuq ba'da al-iman.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Tir da wannan suna na fasikanci bayan na imani.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Wanda duk bai tuba ba ya bar irin wa'innan, to irin wa'innan su ne azzalimai. To kaga kashi na biyu kenan. To in abokai ba su ba 'ya'yan ɗanka tarbiyya ba, to makarantar da za ka kai shi ta ba ɗan tarbiyya. Ya danganta ga irin makarantar, ko a samu makarantar kirki mai tarbiyya, ko kuma ka bar ɗanka a kai shi makarantar da wasu za su tarbiyyantar da shi zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ko kuma mutum ya zo yana koyawa yara ƙanana cewa ku koyi cewa iyayen manzon Allah suna wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
To yanzu idan mutum ya zo cikin masallaci yana wa'azi yana cewa ma yara da awam, wani ma yana kokowa da bai iya alwala ba, wani bai iya wankan janaba ba, wani bai iya sanin sallar ba, ka zo ka fantsamo mai wata magana wadda ba dalilin faɗinta, ba ta ma da amfani. To nan kuma irin makarantar da ka bari yaron ya je, to daga nan zai samo maka irin tarbiyyar da zai rayu a kanta. Uku kenan. Tarbiyya ta huɗu a halin yau, to akwai ƙungiyoyi daban-daban. Akwai ƙungiyoyin da ba su da aiki sai koyawa yara luwaɗi.
Inna lillahi wa
Akwai ƙungiyoyin da ake sa yara a ciki, ƙungiyoyin asiri, ƙungiyoyi na cult, secret society, inda za a je ana cin farfesun mutum wai don a samu ɗaukaka. Ko a riƙa koyawa yara tsiya da ta'addanci a irin wannan ƙungiyoyin. Akwai ƙungiyar da ba su da aiki sai a koya ma yara rawa kawai. Kashi na huɗu kenan. Kashi na biyar shine wa'innan tashoshi da ke cikin wayoyin nan. Kaga wannan wayar da kake gani? To idan kana neman buldoza ta rusa tarbiyya, to idan ka samu wannan wayar da ke riƙe a hannun 'yan mata da matan aure da samari, to idan ka samu buldoza ta wannan, to ka samu bala'i. Ba daɗewa na raba wata rigima tsakanin wata mata da mijinta kan waya. Yana da aboki na kusa da shi, ta dalilin wayan nan ashe idan ya koma bakin aiki, wannan abokin nashi yana zuwa da mota ya ɗauki matar su je su yi fasikanci su dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ta dalilin wannan wayar. To dangane da wannan, yau kuma ga wasu miyagun abu da aka shigo da su a manya-manyan garuruwanmu inda ake gani sun ci gaba, irin Abuja, Kaduna, Plateau, Kano, Bauchi, ina ne manyan gurare dai. Wai sai a zo a tara matan aure, wai suna exercise, sai a samu wani nagartaccen saurayi lafiyayye kyakkyawa dirarre, sai a aje shi gaban matan aure kamar su 10. In yi haka sai matan auren su yi haka, in yi haka sai su yi haka, in yi haka.
Ƙwarai kuwa.
Daga nan sai ya fara tuka kafar shi ya maida baya, su ma su maida, ya maida gaba. Matan aure da ɗan wando ya matsa jikinsu, ga nonansu da sauran ɓangarorin jikinsu a bayyane. Annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, simfani min ahalin nari lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka azanabil bakar yadribuna biha nas wa nisa'un.
Ne yanzu aka gano wata hikima, kilan ce mata hikima, wai a tunanin ci gaban da ake da shi. Bayan an ɗaura aure a masallaci, an yi kalmomi masu kyau, sai kuma a kama irin wannan gurin aƙalla a biya 500,000 ko miliyan 1. Bayan an biya, a biya kuɗin da za a tanaji abinci da abin sha da makamantansu, sai a zo a taru a gurin. Bayan an ɗaura aure, ga ɓangaren amarya, iyayenta mata da 'yan uwan iyayen mata, ga iyayenta maza da 'yan uwan mahaifinta, sai su zo ga ɓangarensu. Sai kuma a zo ga ɓangaren ita amarya da ainihin iyayenta, sai su zauna, ga ƙawayenta, sai a zo a taru a irin wannan gurin. Bayan an zo a yi kaɗe-kaɗe, a yi rawa. Bayan an gama can, sai a ce za a yanka kek. In aka ce za a yanka kek ɗin nan, shikenan sai a samu wata yarinya tsigalalliya a gaban iyayenta, sai ta miƙe, wai ita ce za ta faɗi siffar wannan amarya. Ai ita ƙawattawa da kuka gani mai shan kalangu ce, mai siffa iri kaza, mai yanayi iri kaza, a gaban iyayensu ba, ga siriki ga sirika. Bayan ta gama wannan bayani, sai a yi kilafin, a yi tafi. Shi ma ɓangaren ango sai a samu wani abokin shi ya tashi ya wasa shi. Bayan ya yi bayani ana gani, sannan yarinyar nan, amaryar nan, lokacin da ake bayani a kanta, ta sa wasu irin kaya wanda yake da ita da tsira babu bambanci. Iyayensu na gani, surukai na gani. Bayan duk irin waɗannan abubuwa na rashin kunya ya faru, sai a ce to yanzu za a yanka kek. Sai a yanka kek, sai a yi tafi. Bayan an gama, sai ita amaryar ta ɗan tsikaro kek ɗin da fork, sai mijin ya buɗe baki kamar hankaka, sai ta saka mai a baki, sai a yi dariya. Shi ma sai ya buɗe, ta buɗe bakinta, shi ma ya sa mata. Haka fa ake yi. Daga nan sai a kaure da rawa. Sai ainihin wannan uban yarinyar nan sai ya kamo uwar yarinyar nan a gaban jama'a, sai su yi rawa. Shi kuma uban yarinyar sai ya kama wannan. Haka za a cakuɗe ana rawa ana kiɗa. A wani gurin a riƙa zuba daloli, ana zuba daloli, wani lokacin dubu ɗaiɗai, a warware rafa na 1,000 a watsa, sai ka ga mai asharar ya tashi da buhuna aƙalla guda 10. Amma ga mutanen da suka yi kwana 7 a gidajensu babu abinci. Yanzu a wasu jihohi a yau ga 'yan gudun hijira suna cin tafasa tafasa ko zogala ko rama, babu abinci. Amma ga shugabanni suna zuwa kallon kokowa suna sa kazar ƙarfi miliyan 1 a Najeriya. Ka gaya mun ina addini, ina musulunci a wannan? Wannan mummunar ɗabi'a ce. Allah muke roƙo ya ba mu dama mu ci gaba da yin wa'azi, mu gaya ma jama'a gaskiya, ba gudu ba ja ba da baya. Duk mutumin da ya saɓawa dokar Allah, wallahi billahi, kowane ne sai mun mai wa'azi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Waziri Sidiƙin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Wani aikin ai sai manya. Kuma kamar yadda ya bayyana cikin wa'azinsa, ya fara wa'azi sai mai girma gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Sanata Bala Muhammad Abdulkadir CON FNIPL, Kauran Bauchi, Kuma executive governor na jihar Bauchi ya shigo wannan fili don sauraron wannan wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma cikin tawagarsa akwai Honorable Allami Ahmad Kawule, wato wanda yake deputy speaker na jihar Bauchi, da kuma Alhaji Bala Hadis, deputy chairman na PDP na jihar Bauchi.